Sabo ya aiki. Sabo. Ya hankali ko? Reservation ne.
Haka ne.
Me yake da muka kokoro kanka? Kana buƙatar aikin da ƙasarka take buƙata, kuma take ƙaunarka, domin irin taimaka mata kake da talakawa ƙasarka, irin baƙin kangi da suka shiga, ka zo ke taimaka masu, ka zo ka ce ka yi reservation. Wa? Look, abin da nake so da kai ba idan wani ɓacin rai ne ko wani akwai zuga ce ta sa ka kamata wannan abu. To ina son ka koma gida ka zauna a hankali kai tunani. Wanda takarda ba sa hannu ba.
Duk abin da ya fi bani haushi a cikin ma magana guda biyu. Yaran nan da yake shi kowa sakarci da rashin hankali. Wai shi ne kuma na ga an wani tattara kaya a kunsa wancan a haɗa wancan ko gidan uwar wa za shi uku.
Wai duk akan wannan magana?
Duk akan wannan magana.
To ai kai Kabiru kaɗan yayi. Ko? Ka san abin da wannan yarinyar ta yi? Ai abin da yake faruwa a ƙasashen waje shi ta yi mana. Guba aka same ta ta zazzage wai za ta sha ta mutu. Da ƙyar aka ƙwace.
Kaga kafin yarinya ina ganin ta tsolo tsolo tana yawo kaman bulala, shikenan za ta dama mana salalan tsiya.
Wallahi.
To Allah ya kyauta. Amma ka sa abin da ke so in gaya maka ne. Kar mu gwada wa yaran nan ƙarfi, mu musu ƙarfa ƙarfa. An ce yau dan yau ka haife shi ne ba ka haifa halinsa ba. Ko ba haka zancen nan
Haka ne, haka ne.
Mu bi su a hankali mu ce za a yi auren. Da a kwantar da hankali domin yanzu in ta sha guba kaga dai shi Kabiru kama shi za a yi. Ko ba haka ba abin ya ba.
Ca za a yi.
Mu ma mu zo mu shiga iya wuya, to ba za a yi haka ba. Abin da za mu canja dabara mu ce mun yarda a auren dan su saki jikinsu. Amma in baka manta ba irin wani ai ta taɓa faruwa kuma sai kuma nema bayani.
Lokacin Alhaji Audu. An yi haka. Ba shi kenan ba? Wallahi na tuna. To shi kenan.
Yara ƙanana sun
Gaskiya sun san wata ba su san wata ba.
Wata ba.
Manya. A tun ɗazu yake jiran ki.
Tun yana zaune na ce ko lafiya? Ba kai mishi bayani ne?
Na fahimta bayani da zo ba.
Kai mishi bayani.
A Sabo Salim, kamar yadda muka umarce ka ka yi ritaya kuma ka yi, alhamdulillah ko mun kuma ji daɗi da wannan abu da kai. Sai aikinmu na gaba.
Ka fa ba ba? To, bayan maka wasu ha. Gobe ƙarfe 9 ka je za ka kai sako ka karɓo. Ka kana ba? Kana ji a
Idan kai mana haka, ribar da muka samu daga cikin kashi uku za mu ɗau kashi ɗaya mu bashi, biyu ko mu riƙe, haka ne?
Wannan haka yake, Alhaji Gaga.
Ina fatan ka gane.
Wannan haka yake.
Ko
Kana ji ai.
Shike, mun gode.
To madalla.
Police commissioner ne? Yawwa. To, yalla bai, Alhaji Gaga ne yake magana.
Alhaji Gaga.
Mu ɗin da kuke zargin mu ne masu laifi, to a'a, ba mu ba ne. Daga cikin yaran ku ne masu laifin nan suke.
What?
Na gode.
Amma a gaskiya fi sabilillah ni ba na son irin wannan. Za a yi kai ba za ka yi mata ba. To kai a ya muke da kai kai ba ka da bakin da za ka faɗa mata.
To kai me yasa ba za ka faɗa ba?
Yawwa, to ai kin ya ba na ana shi ba ne zan an makwata tun da ka nuna ne mu je a kai kawai.
Sannu da zuwa.
Barka da sannu. Nan kuka dawo ne? To ba komai, abu ya yi kyau. Allah sanya alheri ko. Ci gaba da soyayya.
Wai irin ƙungiyar nan ko?
Gaskiya na ji daɗi. Ni wala ta ne ba su nufi da taɓa ganin oga. An so da ni ke sani abu kai wani ne ne ka tuno da soyayya. Ne ka zo ne bai irin ƙoƙarin da ya mai yawa.
Haka ne fa gaskiya. Haka za ka ce mana. Haka za ka ce ka bani da tsohon ciki tun yana ƙarami na ce zan zubar da shi. Ka hana ni in zubar. Gashi nan yanzu ciki ya kai munzalin haihuwa. Sagir da kai nake ba da wani ba.
Ni ke sani?
Ai ka san wannan ko?
Wallahi tallahi Allah ba san ta ba.
Ba ka san shi ba?
Hayaniya me nake ji haka?
Alhaji, ka san abin da yake faruwa ne? Wannan sagir da kake gani munafiki ne. Bari ya yi da tsohon ciki. Tun yana ƙarami ne in zubar ya hana ni in zubar, yana tsoron kawai mutu, yanzu ma na rubuta na bari a rubuce. To ga ciki har ya isa munzalin haihuwa. Yana neman shiga wata 9.
Wallahi wai iskancin kuma da ake yanzu ya dawo nan? To ba a nan ba, kin ga abin da nake faɗa miki ko? Kin ga irin yadda kike kwaso mana ko? Kwanaki na kore ka, ka sani ko? Idan na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan, duk abin da ya na ma sai ka jawo kanka. Ɗau hanya.
Ina bin shi 500 500 na sati 4. Alhaji, ka ce ya tafi?
Can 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 za ku tafi ko kuwa? Shiga.
Waje ka kwanta, ka san zanin daurawarta. Sai an jima Alhaji.
Kin ga abin da nake gaya miki ko? Wuce. Kai kuma zan zo same ka har wajen Alhaji. Zan zo same ka a wajen Alhaji. Zan zo same ka.
Kana ga haka?
Allah bai, abin da yake faruwa shine wannan mutane sun yi amfani da dama ta auren mutane da suke, saboda haka sun jefa ni a cikin ayyukan da suke na miyagun ƙwayoyi, wanda a yanzu an yi trip ɗaya da ni na harkar miyagun ƙwayoyi.
Kana son ka ce mun ya involve?
Kwarai kuwa, ina ɗaya daga cikin dalilin da yasa na zo ma da maganar taya a baya, saboda ba inda zan yi. Amma yanzu abin da yake faruwa shine sun zo akan maganar cewa akwai biki da za a yi na cikar shekara ko kuma na wasu harkoki da aka samu. Saboda haka na taho na zo in sanar da kai cewa ga abin da yake faruwa.
Kana nufin ka ce mutane sun yi amfani da damar su ko da damar ka sun aura maka yarsu ko?
Haka ne.
Kuma yanzu ya involve?
Kwarai kuwa.
Haka ne?
Na.
Kuma kana neman taimako?
Kwarai kuwa.
A yanzu suna gida?
Yanzu abin da yake faruwa, muna nan gida namba 24 Baba Kusa Road.
To abin da nake so da kai, koma je ka zauna. Za mu tura ma'aikata. Ka ce lamba 24 Baba Kusa Road ko?
Baba Kusa Road, eh.
Insha Allah za mu tura masu fararen kaya su fara zuwa su yi observing ɗin wajen tukunna. Idan suka yi survey din, na san za su yi over over, sai mu zo sai a tura. Kuma kai haƙuri, ka san yanayin aikin mu gaba ɗaya za mu fara da kai mu tafi, sai an je can sai a fita da kai.
Shikenan.
Thank you very much.
Zo kuma.
Da haka maganar zanen ɗinka za mu tuba mu gani. Shi yasa muke alfahari da kai da kuma tunƙaho da kai. Na gode.
Thank you, sir.
Thank you very much.
Sai an jima.
Suka lafiya. Hello?
A ba magana ce ta kaman ba, Allah bai. Gashi ko? Ta kai kake da larura ta mai ciki. Idan an haihu sai a dan dama wa jaririn ya sha.
Haka ita kai ka zo gaya magana abin da za mu yi kaka kenan zuwa kai gida kai da aka cin mutunci.
To
ai ga mutuwa ina da lura mai ciki.
Ya zan zo in taimaka ma sannan.
A wato sharrin da aka mun shi da kake so ka nuna min cewa kai ka yarda da abin da aka mun.
To ai ni ka ba wallahi
da wallahi barin ga baka isa ka mun wula ba kan banza kai ne ma na yi wallahi kai baka isa ka taimaka mu ni kake ga magana ke sai ba zan mutu ke mu wallahi kai isa ka taimaka mun shi ne kai din banza kai din wajen wallahi tallahi Allah.
taimaka ma
Abin da suke dole ma a yi. Ko dole a yi.
Ashe baki da mutunci kai. Kai, stop my friend. Ni kake faɗa? Who are you? Kai waye kai?
Ai da kana wannan ko? Ina zuwa.
Ni ban san shi ba ai ko?
Wannan ai duk takardar zub da ciki.
Ciki ɗaya na ai mata aikin 12,000. Na ce ta bani 7,000. Ta bani 3,000 ne mata aikin har yanzu ba ta kama 4,000 ba. Ba wani
Abin da dama ni da muke nan ci amana.
A ba ta gaya ma ba ne?
Wallahi Allah ke.
Ban taɓa da tsammanin.
Wallahi Allah ba ni na sani.
Wannan shi ne buri na cika. Buri na cika wannan shi ne na farko.
Allah ka faɗi gaskiya.
Na gama.
Hello? Alhaji Bashir? Ah, Haji Idris. Ai dukkan da muka shirya alhamdulillah komai yayi daidai. Ka gane? Yanzu nake so
In zo da in tambaye ka wai in ji wai ya aka ka samu nasara abin nan ne?
Eh, ka san shi wannan likita na bogi ai dan shara ne a asibitin. Kuma abin da muka yi dama 30,000 za a bashi, an bashi.
Manya gatan wasa.
Ita kuma wannan mai ciki 10,000 muka yi zamu bata saboda mijinta ba shi da lafiya yana asibiti. Ka san yadda kuɗi suke. To shegantakar da aka yi shine su 2,000 suka bata.
Haka aka yi?
Ta zo nan za ta ɗaga min hankali dan kar asiri ya tonu, na ɗauko wannan 8,000 na bata. Eh, a bai gane ba.
So abinda za a ina ganin tunda an samu nasara, dama ni abinda na fi ji shi wannan yaron, ka san yadda ka san mai kashin mundiri haka yake. Eh, to amma tunda Allah ya sa an samu nasara, alhamdulillah. Na gode.
A za ka zo?
Eh, sai in bullo.
To duk ɗaya ne. Shikenan, na gode.
Dama kina cikin?
Eh, dama ina da wata 'yar magana.
Alright. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ya kai?
Dama wata 'yan magana ce take tafi da ni. Kasancewar wani abokina ne ya zo min magana akan wata harka. To harka ce ta fata. Yake zuwa ya siyo ta guda ɗaya ₦700.
Haka.
Har ɗan wahalhalun da ake mata take tashi ₦750. To kuma idan an zo za a sayar, ana sai da duk guda ɗaya ₦900. To shi ne nake sa a taimaka min da 250,000, ina son na yi harkar.
250,000. Hajiya, wannan wani irin hauka ne. Kai na ka taɓa ganin an ɗauki kuɗi kwata miliyan an fara business? Haka ake yi? Mu da muka fara da 20,000, 30,000, har Allah ya yaukaka abun ya kai 50. Kuma shi kenan gaskiya ɗauki kwata miliyan kawai a baka zikau. Za ka ake kin ji wannan magana.
Haba Alhaji. Ai kamata ya a taimaka masa tunda wannan shine karo na farko. Bai taɓa zuwa fa ya tambaye ka ba. Kuma harkar nan ta fata ai tana kaiwa. In Allah ya sa ya ji ya shiga da kafar dama, ai kaga shikenan yan wahalhalun nan ya daina zuwa ya ce maka kaza, sai kawai yayi wa kanshi. Ni ina ganin a ɗan taimaka a bashi a gwada a gani.
Ina so.
Dan Allah ko kuma abin da nake so da kai. Kar ka ba da ni ka zuba min ƙasa a ido. Wannan kuɗin idan an baka, kai amfani da shi ta hanya mai kyau don Allah. Ka gani in Allah ya buɗa maka, ka gani shi kenan, shi ma Alhaji sai ya ji daɗi, ya ji daɗin ƙara maka wasu kuɗin.
Wasu kuɗi ne da muka yi ciniki na taho da su gida, ba mu sani ba ko za su kai ko ba za su kai ba. Ya zo nan kai. A dawo nan, abba. Ina ganin to ga nan 200,000. Sai ka zo ofis sai a cika ma 50 din.
Na gode.
Ka samu jaka ka san yadda za ka yi, ko ba haka ba?
To Alhaji, ka bar masa briefcase ɗin mana ya zuba a ciki. Kuma ai ka san shi ne tsantsan ɗa ne, ba irin 'ya'yan zamanin nan ba ne masu shegen rawan kai.
Je ka.
Ka dai ji abin da na gaya.
Na gode.
Ba mai sa ki sa bashi.
Alhaji, dama magana da nake son na maka akan wannan yaron. Dan kaga yaron nan idan yana tambayan abu baka bashi, sai ga kamar ni tunda ba ni na haife shi ba ni nake hanawa a bashi. Ya riƙa ganin baki na.
Haka. To amma me yasa yake son kuɗi masu yawa irin wannan bashi?
Alhaji, ai ba kuɗi masu yawa ba ne. Business ne za ka fara shi ka shiga da ƙarfinka. Ko kuwa kuma ka san harkar fatan nan yadda take.
Sai dai mutum ya shiga da ƙarfinsa, idan ba haka ba sai dai ya sha kashi.
Haka. To ni dai zan
To, a da lafiya.
Allah ya sa. Sai ba wani abu ba?
A ba wani.
Okay.
Sai ka ga. Allah.
Ina jin sauri nake zan fita.
Eh to dama mun gama magana da Alhaji nawa akan sasantawa ta da Sahiba. To shine ce in zo in maka bayani.
To alhamdulillah, ai haka ake so.
Shine baba, tunda ka ga yau 2 ga wata, ranar 7 ga wata sai a yi mana baiko. Ya kawo abokanan shi na kawo ƙawaye na a tare dai a sa ranar ɗaurin aure, kaga shi kenan ko?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan. To ai ko abin da ake so a ganar da ku kenan. To na ji daɗin wannan magana ta ku. Tuntuni abin da ake nuna muku kenan. Kun je kun makale wa 'ya'yan talakawa, me na san me ci bare ba na ƙasa. Eh? Ai na ji daɗin wannan abu. Ni zan tafi. Ko? Hajiya? Me kike da har yanzu baki shirya ba?
Ina zuwa Alhaji.
Ina nan ne ina jiran ki.
Sagir, Sagir, me za ka ce min yanzu?
Na fuskanci.
Ka kawo min saralakin ne ka bani?
Ka ci me zan fara? Sagir, kar kai mun haka Sagir, ka ji me zan ce ma mana, ya za ka yi mun haka Sagir? Haba Sagir. Sagir, ka san cewar fa makirci aka hada dan fa araba da kai fa Sagir.
Amma tun lokacin da nake nuna ma, ina so in nuna maka fahimta. Kuma tsakaninmu da kai ka san fa yadda za yi wannan.
Sagir, yanzu ni na gane kure na Sagir. Eh Sagir, na gane kure na, na fuskanci makirci aka dan hada da kai Sagir. Eh Sagir, ka ji abin da zan faɗa maka mana. Ya za ka yi mun haka? Bai kamata in zo gun ka zuba mun ƙasa idan. Ka yi haƙuri.
A ba Sagir, mun zo mu baka guri kuma ka ne mana irin wannan abu.
Sagir, ka ga wannan kuɗin da gani? Yanzu dalilin abin da ya sa na karɓo kuɗin nan, ga ina kwanci a ɗaki waya ke ƙara, na ɗaga waya na ji Alaji da baban wannan suna magana.
Alhamdulillah. Yanzu an tona asiri wannan bakar jaraban nan.
Sagir ce
wacce ta
ba komai Sagir, haka rayuwa take, sai an samu jarraba ake ci gaba. Kakka da To tunda dai dan kwana biyu ba ku dan abin nan ba, barin dan ƙyale ku dan
ba. yayi ba.
Sagir.
An mun shari kuma ke kin yarda da wannan abin da.
Wallahi Sagir. Ba ga yadda nake ba ma yanzu.
A'a, dakata dakata dakata. Ta ba zai yiwu ba. Ka san fa ni ma fa mun yi haka, dan haka mu tafi a gyaro ta.
Ba wani abu, ka je ka
A'a, ban yadda ba wani abu ba, mu tafi a gyaro ta, ba zai yi ba. Ni ma ka je ka sasanta ni.
Ai mu mun
Ko gida ba za ka bari ka shiga ba?
To ku bari mana mu je mu dawo. A ba wani gida da za ka za ka yi a
Tashi mana.
To dan cika ni je ka mutuwa.
To ga mu nan cika shi.
Dan Allah.
Hakika Sabon Salim, ka cancanci yabo domin aikin da muka saka shi. Ka samar mana riba wacce ta kai kashi gurin uku abinda ba mai tsammani.
Wannan haka
Kuma abin da ya sake bani sha'awa, tunda muke wannan harka ba mu taɓa samun riba kazama irin wannan ba. Maryam.
Ni abin da ya fi burge ni ma da aka ce za a kasa kaso uku a bashi 1/3, abin ya yi min daɗi.
Kwarai kuwa, ga wannan shi zai sake bashi ƙwarin gwiwa ko?
Hai, wannan yayi da.
Eh, Shi ne nan.
Ya ji gaga.
To, a bisa wannan gagarumin aiki da kai mana, muna nan muna son mu haɗa wata gagarumar walima.
Baba Salim, me kake wani razana a kan waɗannan ƙananan ƙwari? Kai, Ofisa, kai ofisa ka kama.
Mana guri ba sallama.
Kaga kai, kai, kar ka sake min ihu a kaina. Kar ka sake min ihu a kaina.
Taso hajiya, ki tashi. Ba dai mu kin je kai bayani.
Ku ƙananan ƙwari ne.
Zo mu je, zo mu je rabu da su.
Me kake tsoron ta
Taho, taho, shige mu je mana, shige mu. Ba dai mu ba ne, zo mu je.
Me ne wani tsoron sa?
In kin je can ka yi bayani.
Wani sako ne wallahi, mu je da Allah. Ko inda za a je ma.
Kai har ka isa.
Za ki bayani a
Kai wani inspector da kai.
A je duk inda za a je a je in ma.
Hajiya Maryam, ina kullum mota na cikin jaka ta ban mu shi.
Je ai da motar.
Kai, kai, da da da. Da ya karɓi da ni ba. Da me haka? Kai. Wai da ba me haka?
Wannan san mu Allah ka yau fa.
Me haka?
Sai mu Allah ka yau nake ga.
Tsaya, tsaya, tsaya. Yalla ka tsaya. Kai,
Kunya nake
kai, yalla ka tsaya ka ce ma kai. Wai wai. Ya za ku yi min haka? Ba zan muku magana ku ji ba kenan, ya za ku yi min haka?
Ka san me dalili?
To ba sai ku tsaya ku faɗi dalilin ba. Me haka?
Kurin ba za ka.
Me haka?
Ka san dai hakurin ba kawai sai nace ko? Ka san wannan mace, ka san bakin maciji? Wannan ya fasa ba mai kyau ba ne.
A'a, ya me ya faru? Ga nan, dawo. Ka da nan na ce ma. Me ya faru?
Malam, malam, wannan ba abin a taimaka masa ba ne. Ka san me?
Da Allah, me isa za ka yi min haka ne?
Wannan ka san bakin maciji? To wallahi wannan maciji halinsa bai da kyau.
Me yayi maka? Me yayi maka?
Wai wannan bawan Allah. Wai kana ji ko? Kana ji ko? Ina da kanwa. Ba ta lafiya, tana zazzaɓi, an kai ta asibiti, amma wai wannan bawan Allah ya ce wai shi dakta ne. Wai likita ne, bayan ƙarya yake. Ya mata allura fiya fiya, ka san fiya fiya?
Fiya fiya.
Ka gani nan na kuke kuɗi na 5,000 na kai asibiti. Saboda wannan bawan Allah. Kawai ni buri na zan kashe shi kawai.
5,000 ɗin kake so a baka?
Ka san me mun yi?
Ya ba, ya me ya faru?
Wannan bawan Allah, kakata ita kaɗai nake da ita. Kakata tana ba ta da lafiya, tana ciwon idanu. Zai sa mata kwantsa, sa mata sufa gilu, ga nan ta makance.
Ashe kai baka da hankali? Ka taɓa ganin an sa super glue a ido? To ku tsaya, kuɗin da kuke son ba ku, to zan ba ku.
Kai wallahi Allah ya rufa ma asiri. Wallahi tallahi Allah ya rufa ma asiri.
Na gode.
Amma duk da haka wallahi kai wallahi.
Gongo gongo. Gashi.
Malam, wannan macuci Wallahi.
Ku tafi, ku je. Na ce ku tafi, ba dai na biya kuɗin ku ba, ku je.
Kai za mu gamu kuma da kai.
Ka ji. Wayala!
Kaɗan ma kenan wallahi kafin mu ƙara yi wallahi ba ƙyale ka ne ba. Wallahi ban ƙyale ka ba.
Na ce muku ku tafi, na biya kuɗin ku. A ga irin ta Allah. Ina so. Kai Allah ya kai. Ni kaman ma na san ka.
Eh. Eh. Yalla bai.
Yaya?
Kai ma ka yafe ni.
In yafe kamar ya?
Eh.
Me ya faru?
Ni ne likitan nan wanda na zo na ce wannan yarinya ta yi ciki. Ai kai ya riƙe.
Ƙarya kake
sa na aka yi.
Waye saka?
Iyayenku ne.
Iyayenmu?
Eh, su suka ce a raba ku. Har wancan dan wannan.
Aje?
Eh. Kai haƙuri dan Allah za a nufi.
Ya haji. A magana kaya na ɓangare na.
Haka ne.
Na je na kiyasta, wato akalla ba a kasara ba za akwai riba ta kimanin miliyan 1.5 a wannan kaya kawai. Shi ne ce lalle bari in zo in same ka in ji ta ɓangaren ka dan fasan yadda za a yi.
To ai faɗuwa ce ta zo da ta zama.
Na'am.
Saboda ma ɓangaren namu shafi suturu da sauransu. Kusan wato miliyan 1 da kuma aka samu.
To.
Da haka nake ganin alhamdulillah ya kamata ya kuɗin ko a zauna lissafe lissafe a haɗa kuɗin. Mu haɗa a raba kurin, kar a tsaya wani ka'ida da wani abu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Alai. Assalamu alaikum. Lafiya wa alaikum. Na gaji. Lafiya. Madalla. Bismillah. Alhamdulillah. Lafiya. Madalla. Bismillah.
Masha Allah.
Alhaji, ya kasuwa?
Ya jama'a?
Lafiya lau.
Madalla.
Wannan babansa ba ne.
To, Alai.
Wannan kuma Inspector Sabo Salim ne, shine yayan Sagir.
Au, to Allah. Ya lafiya, lafiya kaza, madalla. Ya jama'a, mun kwaji abin alheri. Eh, to Allah ya Allah. Kuma wancan abu da ya faru Allah ya kiyaye ka. Eh, Allah ya saka ita.
Na Alhaji ya to yanzu ku jira ma wajen. To sai ku jira. Eh, haka. To, Alhaji Bashir, ni dai ina zaune a gida, wannan yaro ya ɗauko ni don in so mu same ku. Allah da ya sa ban yi tafiya ba kamar yadda ka sani. Ya yi min dukkanin bayanai na irin abin da ke tsakaninsa da wannan yarinya, kuma ya min bayani akan irin ku matakan da kuka ɗauka. Wannan lamari gaskiya ina ganin lokaci ya wuce da za a ce manya kamar ku suna ƙoƙarin shiga tsakanin yara masoya. Ya yi min bayanin cewa har ya saurari irin wayar ma da kuke a tsakaninku, har maganar likita da boki ya fi mun bayani, da kuma irin shirye-shiryen da aka yi ta yi, wanda yake kuma a gaskiya ina ganin in ba za a bar yara su auri junansu da suke soyayya tsakaninsu ba, to babu shakka za a rabu da na sani. Kuma kai abin da ka sani, lokaci ne yanzu da ya kamata a ce iri irin wayannan abubuwa mu ne za mu haɗu mu goya wa 'ya'yanmu baya, tunda mun san junanmu, mun san asalinmu. Don haka ya kamata a yi ƙoƙari a ga an kaucewa bin hanyar da na sani.
Ni ɗan ƙaramin jawabin da zan yi a wannan guri a bai wuce in ce wannan aure da wato kake ƙoƙarin kullawa ba, Ubangiji Allah ya sanya alheri. Kuma wannan yaro tun da dai muna ganin kamar matarsa ce, ba wani mu ne mun amince a ɓangaren mun amince.
Ni zan ci gaba da saurari.
Allah ya kiyaye. Madalla da komai. Madalla maganar da ya tun da yara sun gama nasu. Eh, mu ma manya za mu.
Mu ma
Allah ya ba wa. Yes. Madalla. Madalla.
Yaran nan suna nema su dagula mana lissafi. Shi ne wai shegen sama ya kura ta ga biri.
Kada mage bayan ka ne ba in ta ce miyau a ta sata. Kada mage bayan ka ne ba in ta ce miyau a ta sata. A datin muna ‘yan yara mun taso muna da basira, himma da ƙoƙari kuma ga lura, su suka samu kasasanta. Kamance muna fa ƙanana muna yin wasa kan ƙauna, kuma ba mu san ware juna, alsa ku yarda da amsa ta.
Kuruciya mun yi ta wasan yara rana rana ta mun goya ta mun fafata, yanzu babu su duka mun manta.
Ya haɗa makan nan da muna san juna kenan, madalili za a yi mana keta. Ya fani ban huce ba, kar a ce fana yi rukon gaba, ba dan kar na ɓata shirin ba da na yi fushi da asasanta. Ya ta kibar tone-tone dan na gane hakan kure ne, na gane haka laifi ne, gashi yanzu duka mun sasanta. Sai dai kaɗan fahimce ni, zuciya tana da imani, tunda nai sake na yi tunani, ku yafe mana mun sasanta.
Da kun so ku samu mazazzame, gani da ki ba duka na rame, gashi na yi zeme zeme, a so a yi min kwalfifita.
Kulan kulbita kauta shirin ɓaci ba baba kan da ba kashi ba kanwa baba na daga gemu na waje. Kada mage bayan ka ne ba in ta ce miyau a ta sata. Kada mage bayan ka ne ba. Kada mage bayan ka ne ba. Kada mage bayan ka ne ba in ta ce miyau a ta sata.
A to ai sallah ta ɓaci dan Usmanu. Sallah ta lalace.
Ashe gaba dai ko can da gabanta na baya ɗan ɗaukan hula ne haka ne.
A ko ta abu ya gada dan ai.
Ashe gaba dai da gabanta da baya ɗan ɗaukan hula ne haka ne.
Suka kuɗi Kai gasa kake da kai na ci da buzu ka ce wai ba ban ci ne mata dan ubanta bajaudin bajaudin banza bajaudin gobe.
Ko me gasa kake da ni ne? banza sha a gidan uwarwa ka Kai wa bajau haka, amma ni baka yi saka.
Kai din ma sai maka Allah, kai din ma maka Allah sai maka.
bajau dai za ka Wai kai ni na cika ne?
Kai ka je aka ci ni.
To na ja an cika. Na ja an cika.
Ba na son wani magana, ka tashi kawai. Baka ci ta zama baka ci ta kwanciyar hankali a nan gidan ba. Ka tashi ka je ka nema min kuɗin kanwana mai gida, ina ma magana fa. Ina tabbatar maka da cewa mai gida ka tashi kawai ka bar gidan nan, duk inda kanwa yake ko kanwa ko kuɗin kanwa ka sami amma mantawa kai a kasuwa wallahi yau sai an ja
Gida dai zan iya bari nama na ba zai kuɗin jarin nan naki.
To ai kuma insha Allah ba za ka shigo gidan nan ba sai dai da kuɗin kanwa.
Sai da kuɗin kanwa.
Eh, ko kanwa ko kuɗin kanwa.
To
yau na ji zancen banza a guri.
Annabi yana cewa arziki yana neman mutum kamar yadda ajali yake neman mutum. Ka san dai idan ajali ya yi, idan ƙara kwana ta zo, minti ɗaya za a ƙara mutum ba. To haka in lokacin arzikinka ya yi.
A ci gaba da aiki an gaya muku.
Kuma kai kuma za ku irga biredin ba ku tashi.
Mutanen nan ko ina ana rami a ko ina, amma ni ba taɓa ganin an rami a ka ba sai mutum.
Martaba aure ba. Ka je ka bawa matarka ta sunna Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka cilla karuwai a fili kana zuwa ana shaƙatawa. Kai asara billahi.
Cewa aka yi mun ci da sha da ciyarwa, to na ci da ke.